Amma ya magana yarinyar nan?
Kai. Alhaji, mutuniyan nan ba sai a hankali.
To fa, to baka san wani abu ba. Ni kaina na yi sabon kamu.
Allah ko?
A ƙwarai ma kuwa. A ina kuma aka yi? Wallahi wata yarinya, bari ka ganta.
Amin wa alaikum salam.
Sai dai ban gane ka ba, afuwan.
Haka ne, amma sai nake ganin kamar ya kamata mu fara gaisawa kafin tambayar ko?
Ok.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Idan ba za ki damu ba, zan so ki bani dama in gabatar miki da kaina.
Ina jin ka.
Ni suna Najib. Tun daga lokacin da idanuwana suka sauka akan fuskarki, na kasa samun natsuwa. Wannan dalilin ne yasa na ji ne ta nazari kuma na yi daidai binciken da ya kamata a ce na yi a kanki. Shine sai yanzu Allah ya bani ikon zuwa domin in gabatar miki da kaina.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina son ki. Ina so kuma idan kin bani dama wannan soyayyar da nake miki ta kai mu har ga mun yi aure.
Amma fa ka burge ni. Ni ban taɓa ganin ka ba, amma yadda ka saki jiki kamar mun yi shekara da kai.
Ke ce dai baki taɓa gani na ba, amma ni na sha ganin ki gaskiya.
To shikenan. Za mu yi magana.
Eh, to ai ba zai yi ki tafi ki bani ba, ko lambar wayar ki kya bani.
Okay. 080.
Wai a cikin gidan nan. Wai ni wannan yarinya ba za ta kawo abinci ba ne sai yunwa ta kashe mutane tukunna?
Allah ja, kullum haka take a cikin gidan nan.
Ni dai ban saba muku haka ba. Horon yunwa. Ai horon yunwa horon wahala ne. Sai yunwa ta ci ta cinye mutane tukunna.
Assalamu alaikum.
Karar bindiga wanda ya ji yake damuwa. Ni na yin bara gani gaban ki farar uwa. Ki daure ki yafe ni ki sawar natsuwa. Matata tana wani hali cikin imuwa. Ki daure ki cece ni in dawo da martabarta. Wayo mahaifiya daure bakin ciki na ki kore. Kin san amana aka bani umarnin uwa. Umarnin uwa kowa ya bi
Yanzu dan wannan abincin shine abincin da zaki bamu? Yanzu abinci gashi nan a cikin suto buhu buhu. Saboda ke kin saba Safiya tana dan dafa muku dan rabin gwangwani, shine mu malam bari ki zo ki dafa mana ko? To mu nan ci muke mu koshi abin mu. Kai Allah ya sawwage miki. Yar gadon rowa. To mu nan ba mu gada ba. Idan zaki buɗe tukunya babba ki buɗe tukunya babba. Wato kin rage zaki kira Dina almajiri ki dora masa ya kai wa Safiya ta ci ta koshi ko? To mu ba mu saba haka ba. An rage sauran abincin a tukunya, za a kira Dina almajiri ya dora masa ko? Ya je kai wa Safiya. To ai Safiya ce mayunwaciya. Tunda har gida take zuwa. Sallallahu alaihi wa sallama. Maza masu kwashe-kwashe. Yau sun kwaso mana jarabar duniya sun kawo mana cikin gida. Ku duba ga abincin da yake hannuna, wai yarinyar nan ni a matsayina na haifi yaron nan. Wai abin da za ta bani kenan sai ka ce wata mai bara a cikin gidan nan.
Na'am, sai ka ce wacce kasa ta mace mata a ciki.
To ba kwari wanda kwai ya fashe mai a ciki ba? To bari Nasir ɗin ya zo, ku jere shi ku bar shi, bari ya zo.
Hajiya, ba zan iya cin abincin nan ba. Kin ji kuwa, kin ji?
To ai ni ma shi ya fito da ni. Abinci ba gishiri, ba magi, ba komai.
Ke Zuhura! Zuhura! Ko ba kya ji ne?
Yanzu ke wannan abincin tsakaninki da Allah. Abincin da kika kawo mana. Ke haka kika iya yin abinci? Haka Safiya ta koya miki yin abinci? Ba daɗin gaba babu na baya? Sai dai ki ɗauko ganda ki zo ki saka mana? Ganda, to yo mu ƙabilu ne? Za ki kawo mana ganda a cikin abinci? Sai ƙauri miya?
Ke daman baki ga yaya cewa baki iya komai ba kika bari ya kawo ki cikin gidan nan?
Ahmad, da mu tambaya ake yi ne?
Ai yarda da amana ce ta sa ake yin aure. Ba a so ana ɓoye komai. Me yasa baki faɗa baki iya ba? Me yasa baki faɗa ba kika ɓoye?
Idan kun saba ci a gida, mu nan ba mu saba ci ba.
Assalamu alaikum. Je ki ɗauka.
Kai, kai, kana shan ƙwaya ne? Wani irin shashasha ce kai? Haba hajiya, a gaban ki yaron nan yanzu zai dinga wulaƙanta matata kina gani? Haba hajiya.
Kai ka ɗaure mata gindi kenan ni ta ci mun mutunci a cikin gida. Kai ba a gaban ka ta je ta yoce fa nan ba ta je ta siyo mana wannan gandar, ka duba ka gani yaro mai rarrafe sai yi wannan girkin, mu Yarbawa ne za ta ringa zuba mana ganda?
Amma hajiya, ai wannan sai kawo yaron nan ya rena ta.
Au.
To ai yayi ba ta da mutunci ne wallahi.
Har da ke?
Idan an rena wannan menene? Kai ta rena? Ko kai suka rena?
A yau.
Wato matarka ta fi mu kenan ko Nasir?
Ina wuni?
Umarnin uwa dole abin shi don fa'ida ne. Dukan ɗa na kirki ba za ya bar mahaifiya ba.
Bai kamata a ce ki zo wai dan an yi wani abu ki zo kina kuka ba, haka zaman aure yake. Ni abin da yake ɗaure min kai, wai me kika wa mutanen nan ne gaba ɗaya da ƙanina da ƙanwata da mahaifiyata suka haɗe miki kai? Ko ina ba sauƙi, ni ma kuma abin yana nema ya ko kin musu wani abu ne wanda ban sani ba.
Nazir, ni kawai kada ka ce min na rena Hajiya ko kuma na rena maka ƙanninka. Ni in ba haka ba da jimawa da na fice na bar gidan na tafi gidan iyayena. Irin wannan bakin ciki da kuncin da nake fama da shi a cikin gidan nan.
Ki fice ki tafi. Ta ai an yi biyu babu kenan. Idan ke buƙatar ki ta biya, ni buƙata ta bata biya ba saboda.